Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance da ni Aminu Kano Sele a tashar ku mai farin jini ta Startalk Naija. Muna ɗora muku abubuwa na nishaɗi kuma na barkwanci kuma na ilmantarwa da kuma faɗakarwa. A yau dai an yi ni a cikin wannan tasha insha Allah, kuma za ku gani yadda aka yi mun tambayoyi akan abubuwan da suka ɗan shafi rayuwata. Ina kowa da kowa fatan alkhairi a kawo YouTube, kawo Facebook, kawo TikTok, kawo Instagram, kawo kuma Twitter. Duk muna tare da ku. Startalk Naija taku ce kuma tamu ce.
Aminu Sele, me dalilin da zarar ka yi bidiyo sai ya tafi viral nan da nan, zaka gani minti 5, 10 ya tafi? Me sirrin wai?
Kin san TikTok yana da wani abu guda ɗaya. Abin da ka fi kalla shi za su watso ma. Kuma bidiyo mai ma'ana da abin da za ka ji hankalin mutane. To in dai kana wani abun a TikTok, za ka ji hankalin mutane da yawa, za su fara kallon abunka. Za ki ga wannan ya zo da wancan kalan content ɗin, wancan ya zo da wannan kalan content ɗin, wannan ya zo da wannan kalan content ɗin, amma dukkanin content ɗin 'yan arewa za ki ga gaba ɗaya baya zuwa wani content na duniya gaba ɗaya. Idan ki ga kawai iya kudu ko kuma iya arewa za ki ga Iya suke tsayawa, ki ga kuma mutum an daina yin shi.
suke kalla.
Saboda matsalar, akwai matsaloli da yawa dai suna faruwa irin wannan abu.
Shine dalili kenan.
Shi ne dalili, amma mu daidai gwargwado dai mun gode wa Allah. Muka yi bidiyo dai zuwa awa 1, awa 2, za ki ga an samu viewers da yawa kuma an samu like da yawa.
Alhamdulillah. To masha Allah, sai tambayar da zan ƙara dama da ita tana na Khadija ce. Shin yanzu misali ya zama na Khadija ce ta ma laifi, sai ta kira ka ta baka haƙuri. Za ka yadda ka koma mata ko kuwa yaya ne wai? Kar ka ce na dame ka da tambayar ta, dan ni mu ita muka sani gaskiya.
Zan yadda mana. Ai ko Allah maka laifi ai yana yafe mana.
Haka ne, kuma Allah yana son mai yafiya.
Ni ma idan na ga dama ko kuma idan na ji wani abun a cikin zuciyata, duk inda take zan iya neman ta in kira ta in ba ta haƙuri har idan ni na mata laifin. Kuma mu sasanta domin mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har idan ina son ta, ita ma tana so na, in na ba ta haƙurin za ta Za ta haƙura ita ma.
Haƙura?
Haka zalika in ita ta yi min laifin ta bani haƙuri, zan haƙura. Amma kar ka sake a rayuwa kai auren da mace ce za ta juya ka, ba kai za ka juya ta ba.
Haka ne, ana son namiji ya kasance namiji, mace ta zauna a matsayinta.
Shi ne. Gaskiya.
Yaya kake amfanuwa da harkar social media ɗin nan ne?
Kin san ita social media abu ne mai sirri, ba kowa ne ya san social media ba. Da manyan Yauwa, da manyan mu shugabannin ƙasar mu sun gane social media da tuni sun mata ca saboda arzikin da ake samu a cikinta.
Sai wanda ya san ta.
Kamar mace ne mai ciki.
Ba san me za ta haifa ba.
To haka media take.
Mai rai ko mara rai.
Kowa da yanayin yanda yake samu. Wani talla yake samu, wani kuma mutane suna bashi, wani kuma kaza yake, kowa dai da irin abubuwan da yake. Wani YouTube ne suke biyan shi, wani Facebook ne suke biyan shi, wani gashi nan dai platform da ake sa ɗora waƙoƙi ko kuma fina-finai sai suke biyan shi. To kowa da irin yanayin da yake samun kuɗi a rayuwa. Amma mu dai daidai gwargwado mun gode wa Allah, ko muna samu kuma muna buƙatu har muna taimakawa wasu.
A to masha Allah. Yawwa, wani abu ka samu a social media wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a rayuwa?
Gaskiya wata kyauta ce da aka yi min kwanakin baya. Ba zan taɓa manta da wannan kyautar ba. Wani mai gidana ne yana Abuja. Gaskiya na ji daɗin wannan abun da ya mun, kuma har gobe ina alfahari da shi.
Masha Allah.
Kuma har jibi ina jin daɗin wannan abu.
Ko za ka iya faɗa mana sunan shi mu ji?
Kai, ai kin san akwai miyagu a TikTok ne. Ba na faɗi sunan shi ba.
Ok, ba a sirri ne.
Akwai tsinannu da ka faɗi sunan shi zai ga wani ya je ya kai munafunci wajen shi.
Eh, gaskiya haka ne.
Ya je ya gaya mai kaza wannan ai wane kaza kin to shi muke sirranta sunayen masu gidanmu, amma shi in ya magana ya san wane ne.
Ya in ya gani ya sani.
Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, Allah Ubangiji ya masa abin da yake wa duniya da lahira.
To masha Allah. Amin dai isar annabi. Wani abu ne wanda ya taɓa ɓata maka rai a cikin social media wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Abubuwa da yawa ne.
Ko ɗaya za mu ɗan iya samu?
Wani guy ne da ya min wani comment. Shi ne kawai taɓa ɓata min rai.
Shi ne.
Da ya min wani zagin da ba zan taɓa manta da zagin nan ba.
Eh, dama ƴan comment sai an yi haƙuri da su.
To wani abu ne gaskiya dai na cin wannan abun. Kin san dama ai an ce zo mu zauna ne zo mu saɓa.
Wannan ya faranta ma, wancan ya ɓata maka rai.
Dole duk yawwa duk kaucewarka da abu wataran sai ka ji abun da ya ɓata ma rai a rayuwa.
Haka ne, masha Allah.
To wani abu ne gaskiya.
Yawwa, wani jan hankali za ka yi a social media game da mutanen da suke zagi a social media, kamar 'yan comment section? Kana bidiyo sai mutum ya zo ya zage ka ko ya faɗi wasu kalman ba daɗi gaskiya.
Gaskiya jan hankalin da zan yi zuwa ga waɗannan mutanen, za ki ga duk wanda yake zagi a social media, fiyo ma 'yan comment, za ki ga ba wai wasu followers gare su ba. Suna yi ne domin su ma a bi su domin su yi trending. Wani ba ma don Allah yake zagin ba, wani ma ba ma yana yi ba ne wai don yi wani abu, a'a kawai yayi ne bai ma san me dalilin da ya sa yayi ba. Kawai dai ina musu cewa duk mai hali irin wannan a ya tuba ya daina, saboda akwai hisabi ranar tashin alƙiyama. Duk wanda ka zaga in dai ba da haƙƙin shi ba ne ba,
Allah sai ya saka mishi.
Shi ne kawai jan hankali da wasu. Allah Ubangiji ka samu dace.
Amin dan isar annabi. Yawwa, bayan Nana Khadija a social media, kaka ce na dame ka da maganar ta, ita muka sani. Wa kake ganin zaka iya aura?
Zan iya aure 'yan midiya. Saboda haka ina jin shi a cikin zuciyata. Amma dai gaskiya ban yanke ba. Amma duk abin da Allah ya zuwa gaba mai kyau ne.
Duk wanda Allah ya kawo To Allah Ubangiji ya zaɓa mafi alkhairi ya kawo.